Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da haka, da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau na kawo muku bidiyon da kun daɗe kuna jira akan abin da ya shafi save and earn ɗin nan, ko in ce save and transact. Idan muka ce save and transact, wato wani tsari na wanda duk lokacin da ka yi withdraw, ka yi transfer, kai za ka saita cewa a cire maka ₦10, ₦20, ₦50, ya danganci da haka ra'ayi, ta yadda a rinƙa tara masu na tsawon lokaci, idan ka ga dama sai ka cire. Wannan tamkar asusu ne, kuma abin da gaskiya mai matuƙar muhimmanci. Kai ko mutum ka ba POS ka samu wannan save and transact ɗin nan, ka rinƙa samun wannan kuɗin da ake ajiyewa ba tare da ya baka wannan riba ba, za ka samu kuɗi sosai. Kafin na nuna muku, ya kamata in yi muku lissafi dalla-dalla domin ku fahimci yadda abin yake. Misali a ce mu shiga calculator, misali a ce kullum kana yin transaction 60 60, ka ce kuma duk kai transaction a ajiye maka ₦50, to sai mu ce 60 sau 50. Kaga kenan aƙalla ɗaya rana kana iya samun 3,000 kenan. An yi ma saving ɗin kuɗi rana. To ɗaya rana, kwana guda, idan muka ce da shekara, shekara na da kwana 365, sai mu ce times 365. Hakan na nufin kenan cikin shekara guda za ka tara 1,095,000. To kun ga abin da gaskiya mai matuƙar amfani. Sannan za ka iya sa ₦100, 200, sannan kuma za ka iya ragewa ka sa ₦30, za ka iya sa ₦40, ₦10. Kun ga abin da gaskiya mai matuƙar amfani wanda ya kamata in dai kana son ka yi adashe mai kyau, to ba sai ka wahalar da kanka wurin adashe ba. Ko wannan save and earn ɗin gaskiya abu ne mai matuƙar amfani. Kuma insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda abin yake daki-daki. Da farko idan kana son ka shige shi, nan za ka shiga, saboda shi ba a charges, kuma kuɗin da za a ajiye maka, kuma duk lokacin da ka ga dama ka cire kuɗinka, za ka cire kuɗinka. Ga shi nan, sai ka shiga save and earn kamar haka. Kana shiga kamar haka, kaga za ta nuna haka, sai ka je inda aka sa create plan, ga shi nan create plan. Kana shiga kamar haka create plan, a daidai lokaci misali sai ka taho nan inda aka sa save as you transact, ga shi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka taho nan inda aka sa start saving, shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, sai ka jira ya buɗe. Daga nan kila kana amfani da account guda biyu, to sai ka zaɓi wani account kake son a sama. Za ka iya sa su kuma gabaki ɗaya in kila ya zamana cewa kana amfani da POS biyu. Amma ni da yake ina amfani da POS guda, to sai in ce bari in sa account ɗina kan POS kamar haka. Ga shi nan na sa kamar haka. Sannan kuma baka POS za ka iya sawa. To a daidai wannan lokaci zaɓi guda biyu ne suka basuwa: percentage ko kuma flat amount. To idan ka sa percentage, a taƙaice kana nufin kenan duk lokacin da an kai transaction a cire maka kaso kaza cikin kaza cikin waɗannan kuɗin da kai transaction, wanda kuma hakan zai kawo maka ruɗani. Abin da ya fi kyau shine ka yi amfani da flat amount ɗin nan, saboda kai kanka ka sa kuɗin da kake son a rinƙa cire maka misali a ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda gashi nan zan sa flat amount ɗin haka misali kamar haka. Idan ka sa kamar haka, to yanzu gashi nan ya buɗe. To yanzu nan in ka taho nan za ka iya ragewa, za ka ƙara. Kamar da muka ce ₦50, gashi ka ga dama ka sa ₦50. In ka ga dama ka rage, ka goge haka, ka sa ₦20. Ko ₦20 ka sa dai kana ajiyewa, kuma ₦20 ba komai ba ne da transaction da an kai ba komai ba ne. Ko haka ka sa normal na, to ko nawa ka sa, kana iya sa ₦20, kana iya sa 100, kana iya sa 200, kana iya sa 300, kai har ₦1,000 kana iya sawa. Ko nawa ka ga dama kana iya sawa misali. Ka gani ko? Ko nawa ka ga dama kana iya sawa. 300. Ko nawa ka ga dama kana iya sawa. To amma ni bari in sa ₦20 misali. A taƙaice misali gashi na sa ₦20. To in ka gama sai ka taho nan ga, sai ka taho nan a taƙaice, sai ka taɓa nan ga domin me? Ka cire wasu ka sa wasu. Misali gashi in ka ga su yanzu an maka su, to sai ka cire waɗanda ba ka ra'ayin idan ka yi wannan transaction a cire ₦20 ɗin ko kuma abin da kake ra'ayi. Misali idan aka taho withdraw da POS ina da a cire wannan kuɗin. An ka yi purchase POS, an ka turo min kuɗi wani withdraw da POS, shi ma a cire ₦50 ina yadda. Sannan card transfer POS shi ma idan an kai min card transfer ko ni card transfer through POS, shi ma yana da a cire. Fund transfer, in wani turo min kuɗi through POS, shi ma yana da a cire wannan kuɗin a sa mai cikin saving. Sai airtime purchase. To kaga airtime purchase kana cire shi saboda me? A taƙaice wai idan ka sai da kati sai a cire maka kuɗi irin abin da ya kasa. To kaga ka sai da katin irin ₦100 an cire maka ₦50, kaga abin kamar ka shigo wa kenan. To kamata in za ka sa shi, to ka saka wanda idan ka yi withdraw ɗin, to cikin riba za ka samu wannan kuɗin da ka sa, sannan kuma har a samu abin da za a ajiye can cikin uwa kuɗi misali. To irin waɗanda ba su muhimmanci, misali irin air purchasing data, in sa mutum data ba sai an ci ₦50 ba, sai ka cire shi. Paybill shi ma haka. To Ga su dai waɗanga abubuwan nan su da muhimmanci. Duk lokacin da an kai withdraw da POS, a cire min naira kuɗin a sa min cikin saving ɗina. Idan an ka cire da purchasing, a cire a sa min. Card transfer POS, a cire a sa min. Fund transfer, a cire a sa min. Sannan card payment, a cire a sa min. Sannan in ka ga dama ka kunna su, za ka kunna su. In ka ga dama kuma ka bar su. To ya danganta dai kai da za ka zaɓa kan ra'ayin kanka da kanka. Kana kammala sai ka saving kamar haka. Kana saving kamar haka, sai ka taho nan misali agree term and condition. Kana kammala shikenan, sai ka create plan. Gashi nan yana yi. Kana kammala create plan, shikenan ka yi creating plan. Ko da yaushe in ka yi transaction za a cire maka wannan kuɗin. Sai ka shiga my plan misali kamar haka. In ka shiga sai a ajiye maka. Yanzu da yake dai ban fara transaction ba, balantana ajiye min, ga nan ina zero zero. Amma duk lokacin da na yi withdraw ko ni transfer, to za a cire wannan kuɗaɗen a sa min su cikin wannan saving. Duk lokacin da kuma ka tashi withdraw, nan za ka taɓa withdraw. Kana taɓa withdraw za ka sauke su yadda ka san kana sauke wannan reward na cashback kamar da ake samu na commission. Haka ake sauke su. To ya za kai kowane lokaci kana iya tsayawa. Misali yanzu in ka taho nan ga misali nan gashi nan, kana iya shiga ka canza ƙara kuɗin da aka ra'ayi ko ka rage kuɗi ko ka ƙara. Ka gani ko? Misali gashi ba ₦20 sai in ce bari in ƙara ₦30. Gashi nan na shiga na ƙara adadin kuɗin. Kun gani ko? Ka na ƙara kenan, na update ɗin ne kenan. Ya zama ₦30 kenan. Kun gani ko? To in to nan ga auto withdraw ko in ce nan ga active status, yanzu ga active ko, in na shiga hakan ga misali ina iya tsaye ina iya tsaisuwa kamar haka. Ina iya sa kwana guda sai in tsaisuwa. Ina iya tsaisuwa misali kamar hakan ga. Shi ma ina tsaisuwa. Sun ce, "How long do you want to pause your plan?" Wai kwana nawa kake son ka tsaisuwa? Gashi nan click ana cewa kwana guda, sai dai ka yi mi ka yi continue kamar haka. Ka haka misali. Ka ga na riga na tsaisuwa. To daga nan kuma zan iya to in yi withdrawing tun na riga na tsaida wannan pause and misali, da fata an fahimta. Kuma kana iya gaba ɗaya kuma ka kai ƙarshe ne. Kana kai ƙarshe ne kana iya ma ba tsaisuwa ba, ba tsaisuwa kuma kana iya kai ƙarshe ka dace shi ya bari a taƙaice. To kun dai ga yadda abubuwan suke. Ka gani? Shikenan, gashi na shiga. Ka gani? Ka shiga duka abin gashi nan ka taɓa kamar haka. To haka za ka yi. Kana yi haka nan kaɗan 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 kaɗan, za ka ga cewa kuɗinka suna taruwa yadda ya kamata. Kuma wata rana kuɗin za su maka amfani saboda irin wannan kuɗaɗen za ka ga akwai mutane da dama za su yi mamaki da sun ka tara kuɗin. Kuma kuɗin na wanda ba wani abu ne aka cirewa ba. To don haka ina ba shawara gare mu da mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi wannan adashin, insha Allahu nan zuwa gaba zai mana amfani. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi. Na gode.